الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce tulijul laila fin nahari. Allah kai ne kake shigar da wato tudkhilul laila, kake shigar da dare fin nahari a cikin yini, wa tulijun nahara, kake shigar kuma da yini, ai tudkhiluhu fil layli, kake shigar da shi cikin dare. Fayyazidu kullum minhuma bima naqasa min al-akhari. Dan haka kowanne daga cikin su din sai ya zama yana da duwa da abin da ya zama ya tawaye daga ɗayan. Wani lokacin sai kaga dare ya takure rana, sai daren ya buɗe, sai ga yini ya zama gajere. Wani lokacin kuma sai kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya buɗe yinin, kaga yini ya fi tsayi, shi yinin ya takure daren. Wannan duk tasarrufi ne na Allah. Wa tukhrijul hayya min al mayyit, kuma kana wa tukhrijul hayya min al mayyit, kana fitar da rayayye daga matacce. Kal insani, ya ce kaman mutum, wa ta'iri, da tsuntsu, minan nudufati wal baidati, ya fitar da shi daga nudufa, wal baidati, da kuma kwai. Kaga wannan rayayye ne, mutum rayayye ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya fitar da shi wato daga nudufa, ko kuma ya fitar da shi abu ne raye, Ubangiji ya fitar da shi daga cikin kwai. Wa tukhrijul hayy mayyita kan nudufati wal baidati min al hayy. Haka nan Ubangiji kana fitar da matacce kamar ita nudufa din da kwai, ka fitar da su min al hayy daga rayayye. Wannan jujjuyu ne, duk lamari ne na Ubangiji. Ko ku akwai wanda suka tafi akan cewa ya fitar da rayayye daga matacce shine kamar wato ya fitar da musulmi daga cikin kafiri. Kaga wannan waliyin Allah ne, waliyin Allah ne, amma inda ya fita kuma ba ka so ka faɗa ba. Yanzu Allah takadiri kamar Ikrimatu dan Abu Jahalin, gashi Ikrimatu gashi ya musulunta, ya zama waliyin Allah, ya kuma uban nasa Abu Jahalin. Ko kuma a'a, kaga wannan, kaga kuma wani haka shi kuma tatataccen maƙiyin Allah ne, amma kuma Allah ya fito daga shi da kuma daga tsatso kuma mai tsarki. Duk wannan duk tasarrufi ne na Allah. Wata rizqu man tasha'u, kana azarta wanda ka so bi gairi hisabin, ba tare da wani bincike ba. Ai rizqan wasi'an, ma ka yalwata arzikinka ga wanda ka so, babu wani mai bincike akan haka. Na'am.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Ita wannan aya ta sauka ne a cikin sha'anin Abdullahi ɗan Ubayy ɗan Salul, babban munafikin nan, wanda ya kasance yana ɓoye kafirci kuma yana son kafirai. A cikin baɗininsa yana nuna muwalati, yana nuna soyayya zuwa ga su kafirai. Kuma ya kasance yana da ‘yan uwa wanda suka tafi akan wannan nufaƙar kusan mutum 300, wanda kuma kullum abin da yake cikin zuciyarsu shine su ga maƙiya musulunci, wanda suke maƙiya ga janabi na sayyidina Rasulullahi, su ga sun cewa sun yi nasara, sun yi nasara.
Su kuma a baki ne, a zahiri kuskis kawai suke bayyana musulunci. To saboda haka sai wannan ayar yanzu da aka karanta, wato ta nuna cewa alamar imani to rashin muwalaci da su kafirai yana daga cikin babbar alamar imani. A ganka, wato a ga zuciyarka babu son kafirai a ciki. Shine Allah yake cewa la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina. Kada muminai, ita ladin nan nahiya ce, kada muminai su riƙi kafirai, su riƙe su masoya, ma'ana majibanta da za su dinga jibantar su min dunil mu'minina, ba muminai ba. Yawwa, kada muminai su riƙi kafirai, su riƙi kafirai masoya wanda za su dinga jibintar su min dunil mu'minina, ba muminai ba. Ubangiji ya hana a ce kana musulmi ya zama abin jibintar ka shine kafiri. Yawwa, wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata wannan ya zama ya jibinci kafirai, ya zama su ne masoyansa, su ne wanda ya riƙa abin taimako, su ne wanda ya riƙa masoya. Falaisa min dinillahi fi shay'in, ba shi da komai minallahi, ma'ana ba shi da komai daga cikin addinin Ubangiji, illa an tattaku minhum tuqah, sai dai idan kuna shayin wani abin shayi daga gare su, su kafiran, falakum muwalatuhum bil lisani, idan kuna jin wani tsoro daga gare su, to shikenan kwa iya muwalati da su, kwa iya nuna musu soyayya, kwa nuna kwa iya jubantar su bil lisani. Amma Imamu Suyuti ya ce bil lisani, amma da harshe, dunal qalbi, amma bar da zuciya. Wa hadha, ya ce wannan qabla izzatul Islami, tun kafin wato buwayar musulunci ne, a farkon musulunci ne tukunna. Shikenan idan ka zo sai ka ɓoye, ka nuna kana tare da su, saboda idan ka bayyana baka tare da su to kai ma ka san sauran. Waya jiri fi man huwa fi baladin laysa qawiyyan fiha, ya ce kuma wato wannan hukuncin wannan ya tafi ga wanda yake cikin gari, wanda ya zama bashi da kuwa a cikin garin. Kana cikin gari amma ba mamaki ko a ce masu mulkin garin ba musulmi ba ne, ko kuma a majority mutanen garin ba musulmi ba ne. Idan ka fito ka bayyana aƙidarka ta musulunci, to za a iya samun matsala, ƙarshen ta su kakkashe ka, a yi kuma abin da ba so ba. To wani irin nan ne, to za ka iya yin wannan taƙiyar, sai ka ɓoye, wato ka ɓoye imanin naka an a irin nan ne. Shi yasa za ka ga a cikin hadisin nan na sahihi, wanda lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam yana tare da Sayyida Aisha, sai wani ya nemi izini sai shigo. An ce Uwaynatu ne. Da ya zo zai shigo, an ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa bi'isa ahul ashira au bi'is ibn al ashira, tur da wannan dan dangi, tur da shi. Haka ya zo cikin Sahih Bukhari. Yayin kuma da ya shigo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, alana lahul kalama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce sai ya tausasa masa zance, ya masa zantaka masu daɗi. Bayan ya fita, sai da Aisha take ce, ya Rasulullah, ya daga da wannan ya shigo ga abin da aka faɗa, kuma da ya shigo kuma ga yadda aka tausasa masa magana. Sai ya ce inna sharran nasi manzilatan inda Allahi man tarakahu nasu ittiqa a fuhshihi. Mafi sharrin mutane a gurin Allah, mafi sharrin mutane a gurin Allah a ranar tashin alkiyama shine wanda mutane suka bar shi don tsoron mugun aikinsa. Wani mugun aiki ne da shi, idan ka bai in ba kai masa haba-haba ba, ka girmama shi, ka nuna kana tare da shi, yanzu yanzu nan sai ya cuce ka. To in ya shigo din sai ka yi kenan a lallaba, idan ka ji ranka ya daɗe, a ku ne manya wayi wayi, to irin wannan babu komai. Yawwa, amma in ba haka ba, to ba haka ba, sai a irin nan wajen kana in ka bayyana musuluncin ka za a cuce ka, kuma baka da ƙarfi a wajen a inda kake, to shikenan sai ka yi taƙiya irin nan wajen. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana tsoratar da ku kansa, an yagdiba alaikum, dan kada ya fushi da ku, in walaitumuhum, idan kun yi muwalati da su kafirai.
Wa ila Allahil masiru, makoma ta tabbata zuwa ga Ubangiji, almarju shine makoma, fa yujazikum, Ubangiji zai saka muku. Shi yasa kaji a cikin diwani shi yana cewa wa hubbi li ahlillahi ansar dinihi wa bugudi liman adahu fi kulli manhali. To haka ake so musulmi ya zama da'iman, ya zama masoyanka su ne musulmi. Musulmi su ne abin son ga su kake kishi, in kuma ana tun suwaye kake yi to kafirai. Amma wani abu yanzu an rugo an abin nan, in kaga mutum yana neman tsari ga dan uwansa musulmi yake neman tsari, wannan wani irin abu ne haka? A ce in kaga mutum yana addu'a Allah ka tsare ni, Allah ka kiyaye ni, Allah ka dafa i nake so, Allah ka tsare ni, a zuciyarsa abin da ke kudurcewa Allah ya kiyaye daga sharrin dan uwansa musulmi. Kaga wannan gabaki ɗaya an yi watsi da ɗabi'ar musulunci. Wanda kuma shi musulmi dama man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, haka manzon Allah ya faɗa. Shi musulmi shine wanda duk musulmi ya kuɓuta daga sharrin harshensa. Ba za ka taɓa ɗan uwanka musulmi ba. Duk musulmi ya kuɓuta daga sharrin hannunka, kada ka cuce shi. Ma'ana kulliyar ka dai kar a haɗa baki daga ka cuci musulmi. Wannan shine musulunci. Shi yasa Imam Bukhari ya kawo su a cikin kitabul imani, a cikin bangarori na imani, kamar irin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mumini na gaskiya ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Yayin da ka ji abin da kake so wa kanka na alkhairi ba ka so wa ɗan uwanka, to imaninka bai kai imani kamili ba. Yayin da ka ji abin da kake gudawa kanka ba ka gudawa ɗan uwanka musulmi wannan, to imaninka bai kai cikakke ba. Sai ka ji yadda kake so wa kanka haka kake so wa ɗan uwanka musulmi. Ba wai sai ɗan uwanka uba ɗaya uba ɗaya kazin ɗinka, a'a, duk musulmi. Sai ka ji cewa duk in abu ya taɓa musulmi to kai ya taɓa. Wanda alhamdulillah nan wajen lokacin kafin Shehu radiyallahu ta'ala an ya koma zuwa ga Allah, kusan sai da maka ta dabara aka ɗauke Shehu ya daina jin rediyo. Ba don komai ba, saboda a rediyon nan in ya ji an faɗi wani labari wasu musulmai wani abu ya same shi ta tashin hankali, shi sai fashe da kuka, yadda ka san shi aka taɓa. Labari fa zai ji a rediyo wasu musulmi wani bala'i ya faɗa musu, wacce bala'i ya faɗa mata, wani abu kaza ya same shi, wannan sai ita kuka, shi ma sai ya hau rashin lafiya. Yana daga cikin dalilin da ya sa taran sai mu ɗauke ma rediyon, saboda in ya ji kuma shi sai ya kama rashin lafiya. To ka ji imani, yawwa, ka ji imani. Idan kuma ƙiyayya ne so ake aji kana ƙin kafirai amma ba musulmi ba. To shi yasa ƴan uwa ka kiyaye balantana kuma har ka cuci ɗan uwanka musulmi, wal iyazu billah. Ka bi wannan, ka ajiye ɗabi'un musulunci, ka ajiye ɗabi'u na annabi. Har ka gaya musulmi ɗan uwanka ka cuce shi, ko ka shirya wani abu yadda ko a ce ko yana da wani arziki a nuna, a shirya wani abu yadda ko za a jefe shi, ko yana da wata ni'ima, Allah ya wata ni'ima, a kawar da wannan ni'imar, kana musulmi kai wannan? Aha, to wannan baka zama cikakken musulmi ba. Da Allah ƴan uwa a dinga kiyaye irin waɗannan abubuwa. Na'am. Bismillah.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, in tukhfu ma fi sudurikum, idan kuka ɓoye abin da yake cikin ƙirajenku, shine zuciyoyinku, min muwalatihim, na muwalati da su kafirai, aw tubduhu, ko kuma kuka bayyanar da shi, ya alamhu Allah, to Allah ya san shi, Allah ya sani. In kun ɓoye, in ma kun bayyanar, Allah ya sani. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah ya san abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai, ya san komai. Abin da ku ɓoye din ya sani, abin da kuke bayyana wai ya sani. Wa huwa wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wa minhu, daga cikin ikon nasa, ta'azibu man walahum, azabta duk wanda yake muwalaci da su waɗanda ba musulmai ba. Yawwa, isa na yake la tattakhazul Yahuda wan nasara awliya'a.
Yawwa, in dai adawul islamu ne, kada ku riƙe su su ne masoya, su ne abin jibunta ku, su ba haka suke ɗaukan ku ba. Yawwa, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatuhum. Ba su taɓa aminta da ku ba, su yadda da ku har sai sun kun bar addinin ku kun koma nasu. Na'am. Yawma.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Ka tuna a ranar da kowace rai, shine yau mata jidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, a ranar da kowace rai za ta samu abin da ta aikata na alkhairi, za ta gan shi muhdaran, za ta gan shi abin bayyanarwa, shine ta gan shi zahira, ta gan shi gashi gata kowace rai. Wa ma amilat min su'in, abin da kuma ta aikata na mummunan abu, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, za ta dinga burin ina ma za a samu wani fage wanda yake mai nisa tsakaninta da wannan abin. Abin da ka aikata na alheri za a ganka ga ka gashi, abin ma da ka aikata na shari za a ganka ga ka ga abin nan, amma murai za ta dinga burin ina ma za a samu wani bauni, wani fage mai nisa tsakaninta da wannan abin. Saboda shi kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi na ashabu sunan, abin da ka mutu to da shi kake tashi. Yuhsharur rajulu ala ma mata alaihi, ana tashin mutum da abin da ya mutu a kansa. Idan ka mutu babu komai a cikin zuciyarka sai muwalati da kafirai, soyayya kafirai, ko kuma son duniya ko son wani abu ba Allah ba, ka riƙe shi ba shugaba ba, ka riƙe shi a cikin zuciyarka, to alƙiyama da wannan abin zaka tashi. Yushar rajul ala ma mata alaihi. Yawa, duk abin da ka mutu a kansa da wannan abin kake tashi. Shi yasa zaka ga wani hadisi yake cewa idan mutum bai ba da zakka ba, tatil ibulu ala sahibaha, yadda ya zo cikin sahihi, raƙuma suna zuwa a samu abucinta idan bai ba da zakkarsu ba, ala khairu mata na fiye da yadda take a duniya, ta ɗa'uhu za ta dinga taka mutum da kofatansa. Manzo Allah ya ce idza huwa lam yu'ti zakataha, idan shi bai ba da zakatta ba. Hakanan su ma awaki haka za su zo gurin mutum in bai ba da zakkarsu ba, su dinga tattaka shi, su dinga tsiri a kansa. To haka ne duk abin da ka tafi a kansa, to da wannan abin za ka tashi kana tare da shi. Yawwa, shi sa gaga shi ma nu'u zakati yake cewa ana sa shi a kabari, Allah zai kawo wani irin kumurci, zai dinga cewa ana kanzuka, ni ne wannan dukiyar da ka tara da baka ba da zakka ba. Yawwa, shi sa yan uwa mu ƙoƙari mu saba da aikin alheri, kakka yadda wani abu ba shugaba bai zauna ma a cikin zuciya. Yawwa, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so, to ba a ran duniya ba har a lahira, da abin da kake so to da shi kake tashi. Idan ka mutu kana cikin shauƙin annabi, cikin begen manzon Allah, cikin soyayyar manzon Allah, to da wannan shauƙin zaka tashi. Yawwa, ƙaramin misali yanzu mai bacci, yawanci su da yawa mai bacci za ga abin da yake mayansa ya saba da shi, in yana bacci shi za ga yana faɗa. Wanda ya saba da zagi da wasu abubuwa wanda ba su dace ba, in yana bacci sai ga yana ta faɗan wannan abin bai san ma yana faɗa ba. To ka saba da alheri, ka saba da karatun alkur'ani, ka saba da zikiri, ka saba da salatin annabi, ruhin kuma ya zama ba komai a ciki sai Allah sai annabi. To alkiyama sai ka tashi da wannan. Almar'u ma'a man ahabba. Na'am, na'am. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Ubangiji yana tsoratar da ku zatinsa, yana tsoratar da ku kansa. Wallahu ra'ufin bil ibad, Allah mai tausasawa bayi ne. Na'am.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Wa nazala, ita kuma wannan ayat ta sauka ne lamma qalu, Yayin da su wato kafirai suke cewa ma na'budul asnama illa hubban lillahi, wai ba sa bauta wa gumaka sai don soyayya ga Allah, wai san Allah ne sa suke bauta wa gumaka, li yuqarribuna ilayhi, wadan domin gumakan sun kama su ne don su zama kamar tsani ne gare su zuwa ga Allah. To shine Allah sai ya saukar da wannan ayar, kullahum ya rasulullah, ka gaya musu ya rasulullah, in kuntum tuhibbuna Allah, idan kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Manzon Allah za ku bi. In dai kuna son Allah to ku bi annabi, yuhibbukum Allah, kuma sai Allah ya so ku, bi ma'ana annahu yusibukum, ba ma'ana sai Allah kuma sai saka muku a cikin aikin da kuke yi, wa ghafir lakum dhunubakum, Ubangiji kuma sai gafarta zunubanku, wallahu gafurun, Ubangiji mai gafara ne, mai gafara ne, rahimun kuma mai jin kai ne. Na'am, shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa duk wanda yake da'awar soyayya ga janibin Allah ko janabi na sayyidina Rasulullah, kuma sai aka ga yana keta alfarmar Allah, yana keta alfarmar janabi na sayyidina Rasulullah, ya zama baya yin ladabi ga janabi na shugaba, baya bin Allah, baya bin annabi. Ibn Abbas ya ce to wannan da'awarsa batilatun. Yawa, kamar yana faɗan abu ne amma kuma wato zahirinsa kuma yana ƙaryata kansa da kansa. Shi yasa ita soyayya idan ta yi ƙarfi a cikin ruhi, to wato mazaharinta yana bayyana a jikin gabbai. Shine abin da aka ji bayan Allah suna cewa hali. Yawwa, ai ba wani abu ne hali ba, abin da yake cikin zuciyarka ne na tsananin ƙaunar Allah da ƙaunar annabi, to sai a ga asarinsa yana bayyana a jikin gabanka. Yawwa, in kana cikin mayan soyayyar annabi da mayan soyayyar Allah, to sai a ga asarin abin yana bayyana a jikinka, yana shine za ga yana faruwa diwa daga cikin ahalin layi. Wannan shi ake cewa hali, ba wani abu ba. To wanda soyayyar annabi ta yi ƙarfi a cikin zuciyarsa, to sai a ga wato ya kauce wa manzon Allah ba zai iya yi ba. A ce ya kauce wa annabi to ba zai iya yi ba. Yawwa, shi yasa zaka ji Shehu Mushe Ibrahim yana cewa idza sara khairun nasi surrutu wara'ahu, duk inda annabi ya a nan nake. Kuma yana cewa sana ilahi nafsiyad dara laqura amil ila alaysa fi shar'i jaiza, ya ce Allah ya tsare ni ba za ka taba ganin na saba wa annabi ba. Yace in nufin zan saba ba zai yiwu ba in saba manzon Allah. Yawa, kuma haka nan shi yake faɗa, ya ce in nace zuciyata ta dubi wannan Allah ba za ta iya ba. To asarin kenan, abin da yake cikin ruhin ne sai dan alamu sai dinga fitowa waje ana ganin asarinsa. Na'am, to shi yasa mu tsaya mu kula. Na'am.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Kul, ka gaya musu ya Rasulallah, atiqullaha war rasula, ku bi Allah ku bi annabi, fi ma ya amurukum bihi min at-tauhidi, cikin abin da yake muku umarni da shi na ta Ubangiji. Fa in tawallau ay a'radu an ta'ati, idan suka juya suka ba da baya ga barin biye da'a ga Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ba da baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirina, to haƙiƙa Ubangiji baya son kafirai. Ay la yuhibbuhum, Ubangiji ma'ana baya son su, annahum yu'aqibuhum, Ubangiji zai musu azaba idan suka yi haka. Na'am.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Ita wannan ayar ta sauka ne a yayin da su Yahudu suke cewa ai mu 'ya'yan Annabi Ibrahim ne da Ishaq da Yaqub, don haka mu akan addinin su muke. To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar yake bayanin cewa to ai wanda kuke ambata kuke cewa ku ƴaƴansu ne Annabi Ibrahim da Ishaq da Yaqub, to ai Ubangiji zaɓin su yayi da musulunci, wannan musuluncin da manzon Allah ya zo da shi, da wannan musuluncin aka zaɓe su, da kuma annabta da kuma risala.
To dan haka Ubangiji sai ke cewa inna Allah astafa Adama, haƙiƙa Ubangiji ya zaɓi Adamu, annabi Adam, wa Nuhan, ya zaɓi Nuhu, wa ala Ibrahim, Ubangiji ya zaɓi Annabi Ibrahim, wa ala Imran, da kuma ali Imran, alal alamina, Ubangiji ya zaɓe su alal alamina, akan mutanen zamaninsu, bi ja'alal anbiya'i min naslihim, ta hanyar Ubangiji da ya sanya annabawa min naslihim, daga cikin tsatsansu, zurriyatan ba'dha min ba'd, wato zuriya ce wadda shashin ita zuriyar daga 'ya'yan shashi ne. Na'am, wallahu sami'un alim, Ubangiji mai ji ne, alimun kuma masani ne. Na'am.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Nan da ya ce ala Imrana kuma ya ce ala Ibrahima, ma'ana bi ma'ana an fusahuma, yana nufin shi Annabi Ibrahim ɗin da shi Imran ɗin, wanda malamai sun ce shi Imranu ɗin a nan wajen ana nufin shi Imranu mahaifin Maryam kenan, wanda shi ne mahaifin Maryam, mahaifiyar wato mahaifiyar Annabi Isa. Wasu kuma suka ce a Imranu ɗin da ake nufi baban Musa da Haruna, mahaifinsu shi ake nufi a nan wajen. To Allahu alamu. Na'am. Izqalat katina izqalat imra'ati Imrana, a yayin da matan Imranu ita ce Hannatu, yayin da wato shekaru ta girma, wacce ta kallil waladi, kuma ta buƙatu wajen samun ɗa, fada atullaha, don haka sai ta roƙi Ubangiji. Da ta roƙi Ubangiji sai Allah ya amsa mata addu'arta. Wa ahsad bil hamli, ta ji alamar cewa lalle ita ta samu ciki, ita Hannatu matar Imranu. Ya rabbi, ta ce ya Ubangiji, inni nazartu an aj'ala laka ma fi badani muharraran, ni ya rabbi Ubangiji, haƙiƙa ni na yi bakanci zan sanya maka abin da yake cikin cikin nan nawa, na yi bakancin zan sanya shi muharraran, ai ‘yantacce wanda yake halisan, wanda ya zama ya kuɓuta gabarin dukkanin wani abu na duniya, zan sanya shi kawai sai hidima a Baitul Maqdisi. Haka tewa Allah wannan bakancan. Idan Ubangiji ya bata wannan dan ya fito, to ya za ta sanya shi ya zama ‘yantaccen ɗa wanda yake ba zai shagaltu da wani abu na duniya ba, kawai sai hidimar Allah, zai zama yana hidima a nan Baitul Maqdis. Fataqabbal minni, dan haka Ubangiji ya karɓa daga gare ni, innaka antas sami'ud du'ai, Ubangiji kai mai jin addu'a ne, al'alimu kuma masani, bin niyati da kuma niyoyi. Wa halaka Imranu, dan haka shi Imranu sai ya rasu, wato wahiya hamilun, ita matar tasa tana da ciki. Na'am.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Na'am. Falamma wada'atha, ai waladatha, yayin da ta haife ta, waladar sai ta haife ta jariyatan, sai kuma ga ta mace ce. Wa kanat tarju an yakuna gulaman, ita abin da take ƙauna a ce abin haihuwar tata ya zo namiji ne. Yawwa, domin babu wanda ake miƙawa ake barinsu don hidima a 'yantar da su gabarin dukkan wani abu sun hidima a nan Baitul Maqdisi, ba wanda ake sa in ba maza ba. To kuma sai ta haife ta, sai ga ta kuma ita mace ce. Qalat, sai ta ce ya rabbi, ya Ubangiji, inni wada'tuha unsa, haƙiƙa ni na haife ta mace, wallahu a'lamu bima wada'at, Allah shine masani da abin da ta haifa. Walaysa zakaru kal unsa, ai namiji allazi talabat, wanda ta nema, bai zamo daidai kamar mace ba. Na'am, domin Shi namiji shine ake nufarsa domin yin hidima. Ita kuma mace la tasluhu laha, yin hidima gare ta a ce an kai ta masallaci an ajiye ta nan baita dan yin hidima, wannan bayuwa gare ta saboda rauninta da kuma kasancewa ita al'aura ce. Wa ma ya atariha min al-haid wa nahwihi, da irin abin da yake bujuro mata na sha'anin al'ada da waninsa. Wa inni sammaituha, haƙiƙa ni na ambace ta Maryama, na ambace ta Maryam. An ce ma'anan Maryamu wadda take mai bauta ga Allah. Wa inni u'izaha, haƙiƙa ni ina wato ina tsare ta bika da kai, wa zurriyataha da kuma zuriyata, ma'ana ƴaƴanta kenan, mina shaytanir rajimi, daga shaytan wanda yake abin jefewa, al-matrud wanda yake abin jefewa. Fil hadisi, ya tabbata cikin hadisi, ma min mauludin yuladu illa masahu shaytanu hina yuladu, babu wani abin haihuwa da ake haifarsa fa sai shaytan ya taba shi lokacin da ake haifarsa. Fa yastahillu sarihan, sai ya daga murya yana kuka, shaytan ne yake zungurarsa. Illa Maryama wa ibnaha, sai dai ko Maryamu da ɗanta. Rawahu Shaykhani, haka Bukhari da Muslimu suka rawaici wannan hadisi. Na'am. Fataqabbalaha.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Nan fataqabbalaha rabbuha, ay qabila Maryama min ummiha, ubangijinta Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya karɓi shi Maryamu min ummiha, wato daga mahaifiyarta, bi qabulin hasanin, da karbuwa wadda take kyakkyawa, ta samu karbuwa. Wa ambataha nabatan hasana, Ubangiji ya taso da ita tasowa wadda take kyakkyawar sa'o tasowa, ai an sha'aha bi khuluqin hasanin, Ubangiji ya taso da ita da ɗabi'u wanda suke kyawawa, haka ta taso. Yawa shine bayan ta taso ta kasance tana girma a yini kamar yadda wato shi almauludu yake tasowa a cikin shekara. Wa tadbiha ummuha la ahbari sadnatul baitul maqdisi, dan haka mahaifiyarta sai ta zo da ita gurin wanda suka manyan malamai a nan baitul maqdisi, wanda su suke zama a nan baitul maqdisi. Mahaifiyarta ta zo da ita, ta zo da ita Maryamu. Faqalat dunakum hadhihi, ku riki wannan annazirata wadda aka yi bakancan nan akan ta, za a ajiye ta bauta a nan baitul da dinga yin hidima a nan baitul maqdisi. Fata na fasu fiha, dan haka su wanda suke manyan malamai da suke nan baitul maqdisi sai suka dinga yin jayayya a cikin sha'anin Maryamu, la'annaha binti imamihim, domin ita yar shugaban su ce shi Imranu. Faqala Zakariya, shi Zakariya ya ce ana a haƙƙu biha, annabi Zakariya ya ce ni na fi cancanta da in riƙe ta, la'anna khalataha indi, domin yar uwar mahaifiyarta tana gurina. Faƙalu, suka ce la a'a, hatta naqtari'a, sai dai idan za mu je mu ƙuri'a. Fanɗalaku, sai suka tafi, wa hum 29 ila naharul Urdun, sai su 29 ne suka tafi wata ƙorama da take nan Urdun, nan wajen Jordan. Wa alqau aqlamahum, suka je suka jefa, kowa ya jefa alƙalaminsa. Ala anna man sabata qalamuhu fil ma'i, duk wanda da suka jefa alƙalaminsu cikin ruwa, duk wanda alƙalaminsa ya tabbata akan ruwa ya zama ya tsaya bai nutse ba, fa huwa al-aula biha, to wannan shi yafi cancanta da ya riƙe ya reni ita Maryamu. To fa sabata qalamu Zakariya, sai alƙalamin annabi Zakariya sai ya tsaya akan ruwa. Fa akhadha, dan haka annabi Zakariya sai ya riƙe ta, ya riƙe ita Maryamu. Wa bana laha gurbatan fil masjidi, ya gina mata wani ɗaki a nan masallaci wanda sai da wani tsani ake hawa ma zuwa gurinta. La yas'udu ilaiha gairuhu, la yas'adu ilaiha gairuhu, babu wani wanda yake hawa zuwa gare ta in ba shi ba. Wa kana yatiha bi akaliha wa shurbiha wa duniha, fa yajidu indaha fakihata sayfi fi shita'i wa fakihata shita'i fi sayfi. Shi Annabi Zakariya duk sanda ya je gurin Maryamu, ya je zai ya tafi mata da abin da za ta ci ko kuma da abin da za ta sha ko da abin da ko za ta shafa a jikinta, to sai ya samu wato kayan marmari, fruit da kayan abinci sai ya samu a gurinta. In ya je gurinta lokacin da ake cikin bazara, sai ya samu irin kayan marmarin da ake samu cikin sanyi a gurinta. Lokacin kuma da ake cikin sanyi, wato sai kuma sai ya samu kayan bazara a gurinta. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Ubangiji ya faɗa. Wa kafalaha Zakariya, dan haka ban maha ilayhi, Annabi Zakariya shi ya rene ta, ya zama ya taro ta zuwa gare shi. Nam kullama da hala alaiha Zakariya mihraba, ko yaushe ne Annabi Zakariya ya shiga gurinta a nan cikin masallacin Baitul Maqdisi, ay al-gurfata, shi ɗakin da take a nan cikin masallaci, wahi ashraful majalis, shine mafi wannan wajen gurfan nan nata shine mafi ɗaukakar majalisi a nan Baitul Maqdisi. Wajada inda harizqa, yana shiga sai ga kayan abinci a gurinta da kayan shaye-shaye, haka zai gani duk a gurin ita Maryamu. Ƙala ya Maryamu, ya ce ya Maryamu, aina anna laki hadha, ta ina kika samu wannan? Qalat, sai ta ce wa hiya sagiratun, a halin tana ƴar ƙarama, huwa min indillahi, daga Allah ne, ya atini bihi min aljannati, Allah yake zo min da wayannan kayayyakin daga aljanna. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Ubangiji yana azurta wanda ya so ba tare da wani bincike ba, rizqan wasi'an, haka zai azurta su ba tare da an bincike shi ba. To haka yake zuwa gurinta, wannan karama ce nan. Ka kuma zance mafi inganci, ita Maryamu ba annabiya ba ce, tana daga cikin siddiqiya dai ko, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah yake cewa kamula minar rijali kasirun walan yakmul minan nisa'i illa Asiya wa Maryam. Yawa yake cewa da yawa daga cikin mazaje sun kai mukamin kamala, amma daga cikin mataye ba wanda suka kai mukamin kamala sai dai ita Maryamu, wato illa Maryama, sai ita Maryamu da kuma Asiyatu ta wajen Fir'auna. To sai haka ya zo cikin hadisi. Dan haka sai Allah ya mata wannan karama, tana zaune a ɗaki shikenan sai a zo a ga tarin abinci a gurinta, kuma daga Allah ne Allah yake kawo mata. Irin karamar da ta tabbata gurin Khubayb, wannan sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda lokacin da kafir a gazwatul Raji'i ne ina zato, lokacin da manzon Allah ya tura su aka kakkama su aka kashe dukkanin abokan tafiyarsa, wanda kaga shi da aka tafi da shi Maka, sai Banul Haris bin Naufal sai suka siye shi. Daman suna riƙe da shi saboda shi ya kashe musu can kakansu da aka yi Badar. Da suka kama shi suka tafi da shi gida, suka je ka sa shi a cikin kurkuku suka kulle shi. To sai zama Ubata dan Haris lokacin kafin ya musulunta, wani zubin yana zuwa gurinsa yana tarar da shi a kulle kafin su kashe shi, suna tunanin ma wani irin kisa za su yi masa. To shine Ukubatin yake cewa bayan ya musulunta yake ba da labari, yake cewa su da yawa wani zubin in ya zo gurin Hubaibu gashi a cikin sel a kulle, ya ce amma sai ga nau'in kayan marmari a ciki a gurinsa yana ci. Ya ce a lokacin a cikin makama babu wannan nau'in abincin, amma kuma sai gashi an ba gashi kuma yana kulle an kawo masa yana cin wannan. Ya to karama kenan da yawa Ubangiji yana a cikin wannan al'umma, Allah yana azurta bayansa da irin waɗannan abubuwa na karama. Na'am. Muje hunalika.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Hunalika ya ce a nan ne lamma ra'a Zakariya zalika, yayin da Annabi Zakariya ya ga haka, wa alima anna al-qadira alal ityani bi shay'i fi ghairi hinihi qadirun alal ityani bil walad alal kibari, yaga cewa wanda yake da ikon da zai zo da abubuwa na ci irin su kayan marmari ya zo da shi ba lokacinsa ba, to ai yana da ikon da zai zo da ɗa a tare da tsufa.
Wa kana ahlu baitihi in qaradu, alhalin shi annabi Zakariya malamai sun ce a wannan lokacin duk ahalinsa duk sun kare, ga shi shi kuma ya tsufa, ga matarsa kuma ba karara ba ta haihuwa, kuma ga tsufa, daman ba ta haihuwa kuma ga ta tsufa. Fiye ga Allahn da ya haka, to in aka roƙi shi zai iya zuwa da ɗan a haka. In kana duba irin waɗannan sai ga wato ba abin da zai fi ƙarfin Allah. Shi yasa ku kwafe da addu'a, kar wani abu ka ga cewa wai ba zai yiwu ba, kai dai ya addu'a. Sai dai abin da yake mustahili ne, kuma kai ma ka tabbatar wannan mustahili ne, roƙonsa wannan kamar rashin ladabi ne ma, dan akwai abin da roƙonsa ma rashin ladabi ne, kai ma ka san Allah ba zai yi wannan ba, ko ba haka ba? Yanzu irin sahabbai, ai ba za a samu irin sahabbai ba, ka ce ka kai darajar sahabbai, ai ba zai yiwu ba. Yawwa, balantana kuma daman ƙofa annabta wannan an rufe ta makamanci. To shi annabi Zakariya da ya ga haka, to a nan ne shi ma da a Zakariya rabbahu, annabi Zakariya sai roƙi ubangijinsa lamma da halal mihraba lis salati jawfal layl, yayin da ya shiga mihrabi wajen sallarsa domin yin sallah a tsakiyar dare, qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya ce ya Ubangiji ka bani wato ɗa, shine waladan salihan, shine tayyibata, ka bani ɗa wanda yake nagari salihan min ladunka, daga gurinka, innaka sami'ud du'a'i, Allah kai mai jin addu'a ne, mai amsa addu'a ne. Shi yasa yana daga cikin babban arziki, babban arziki wato ka samu ɗa mutumin kirki. Allah ka ba mu. Yana daga cikin babban arziki, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, daga cikin mafificin abin da mutum yake bari a bayansa, kaga manzo Allah ya faɗa haddin waladun salihun yad'u lahu. Yawwa, ka baɗa na kirki wanda zai dinga, in ka koma ga Allah zai dinga biyo bayan ka da addu'a. Shi yasa in Allah ya kai ta addu'a Allah ya baka da waladan salihan, kai ta addu'a Allah ya baka da mutumin kirki. Shi yasa ga asaifi kullum ana addu'a da na kirki, waladan salihan wa imra'atan mu'minatan, kai ta addu'ar haka. Shi yasa kuma in Allah ya baka da, yi ƙoƙari ka nuna masa addini, kadara ka ci jarinka ne, nuna masa, sanar da shi alqur'ani, sanar da shi sunnar annabi, ka sanar da shi girman iyaye, ka sanar da shi ɗabi'u na musulunci masu kyau. Duk sanda ka koma zuwa ga Allah, ba abin da kake buƙata in ba addu'a ba, zai ta binka da addu'a ba zai. Amma in baka sanar da shi addini ba, kawai kai ka taso ka gina ɗanka shikenan, kai dai kawai gashi nan harkar zamanin nan kawai ka ɗora, sai dai kawai abin da ka nuna masa muhimmanci yadda zai ci ya sha, yadda zai ya nemo kuɗi ya cika cikin sai cika tambinsa, shi kenan abin da za ka nuna ɗanka kenan. A'a, wannan kakar kanka. Shi dai kawai sai ga irin wannan kana dukiya ma sai ya dinga Allah Allah ma ka mutu. Nuna masa Allah, nuna masa girman annabi. Sannan kuma in za ku nuna masa sana'a, wani abu yadda zai taimaka wa kansa na rayuwa, kuma sai ka nuna masa, amma ka nuna masa Allah. Kar ya zama tsakaninka da ɗanka kullum sai harkar ya za ya samu. Wata ɗan zaunar da ɗanka, zaunar da iyalanka, dinga nuna musu Allah tun suna ƙanana, kana nuna musu annabi. Yanzu munan duk haka muke wa yaranmu. Yawwa, ku dinga yi hatta wazifa da muke yi, wata ran koda kana zuwa zawiya wazifa, wata ran ka fata da asuba a gidanka, kai da 'ya'yanka ku zauna ku dinga yi. In kun sallah asuba ka kirawo ku yi don su gani su tabbatar ga abin da kake. Yawwa, irin karatuka da ake guraren addini, karatuka na ashafa, na tafsiri, gurin alheri, wani zubin janyo 'ya'yanka su zo ka dinga nuna musu. Yawwa, ana haka to shike, koda sun tafi ka nuna musu addini. Yawwa, yaro kuma in ya kafa akan abu tun yana yaro, musamman yadda duk ɗa Allah ya gina shi kan kishin ubansa, ya gina akan wannan, ya ga cewa ga ubansa yake yi, da wuya ya bar wannan abun. Ko da zai bari, kishin uba sai ya hana shi bari. Amma sai da ya girma, ka kashe can wani waje malam, wasu kiristoci ko wasu can sun yi yagi zuciyar kowa ya kama rabansa, sannan kuma ku ce za ka zo ka taro shi jikinka, to ai kaga da wuya haka ta faru. To mu dinga nuna yara Allah, mun nan su annabi. Kaga annabi Zakariya nan sai nemi Allah ya bashi ɗa na kirki, innaka sami'ud du'a. Fanadatul mala'ikatu.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Fanadatul mala'ikatu, ai Jibrilu, sai Jibrilu ya kirawo shi. Nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce mala'ikatu, mala'iku suka kirawo shi, wato dan girmamawa ne da shi sha'anin Jibrilu. Yana daga cikin babin wato min wato a ambaci wani keɓantaccen abu da suna wanda yake mai gamewa. Yawwa, abu ne keɓantacce amma sai a kirawo shi da suna mai gamewa. Yanzu matsalan kama a nan wajen, yanzu kamar sai ka ji an ce wani zubin kamar sarki na gari sai a kira shi Kano ma gabaki ɗaya. In ya zo sai a ce ai kanan ce gabaki ɗaya ta zo, a ai wanan ya zo ai garin ne ya zo gabaki ɗaya. Ko kuma wanan in ya je sai a ce ai duk zawiya ce ta je gabaki ɗaya. Yawwa, to irin da to ci ma sai Jibrilu fanadahu sai ya kirawo shi. An ce fa bayan shekara 40 da wannan addu'a da yi ne, a lokacin kuma shekarunsa sun tura, matan ma shekarunta ta tura. Fanadarhu ya kirawo shi wa huwa qa'imun yusalli fil mahrabi, alhalin yana tsaye yana sallah fil mihrabi ayil masjid a cikin masallaci. An bi an wato bi anna Allah, da cewa Ubangiji yubashshiruka, Ubangiji ya ne maka bishara biya haya da annabi haya, musaddiqan bi kalimatin, wato wanda yake mai gazgatawa ne bi kalimatin da wata Allah da wata kalma ka'inatun wadda take minallahi daga Allah, ai bi Isa shine da annabi Isa, annahu ruhullahi, cewa shi ruhun Allah ne. Wasu miya kalimatan, an ambace shi kalmar Allah, li'annahu domin cewa shi khuliqa, an halicce shi bi kalimatu kun, da kalma ta kun, wasayyidan kuma gashi kasancewarsa shi shugaba ne matbu'an, ma'ana abin bi, wa hasuran gashi kuma shi abin tsarewa ne minan nisa'i daga mataye, wa nabiyan gashi kuma shi annabi ne minan salihina wanda yake daga cikin mutanen kirki. Ruwiya annahu lam ya'mal khati'atan, an rawaito cewa shi annabi Yahaya bai taba aikata wani kuskure ba da ɗai, kuma bai taba himmantuwa ma ya ji ma himmantuwa zai aikata wani abu na kuskure bai taba yi ba. Wannan kuma duk isma ce ta annabawa, Allah ya musu haka. To alhamdulillah. Allah ya daɗe muna sanar da yan uwa dai gobe ne kamar yadda aka saba, gobe za mu hatama wannan karatu, sai kuma Allah ya kai mu wata shekarar da ikon Allah. Alhamdulillah. Fatiha da salatul fati. Alhamdulillah.